محمد جاء بالرسالة يسبح الله ذا الجلالة.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
فبدد الكفر والضلالة بما حواه قرآن ربي.
قرآن ربي، قرآن ربي، هدى ونور لكل قلبي.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da zuwa tashar mu na Hadith Hausa TV. Muna roƙon da ku danna mana subscribe kuma ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗora shiri ya iso muku a kan lokaci. Insha Allah tashar mai albarka za ta dinga kawo muku hadisai daga bakin malamanmu na sunna. Insha Allah. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV.
الحديث السابع عشر، حديث نقوم سابقي، عن أبي يعلى شداد بن أوس رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله كتب الإحسان على كل شيء، فإذا قتلتم فأحسنوا القتلة، وإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة، وليحد أحدكم شفرته وليرح ذبيحته. رواه مسلم. Wannan hadisi an karɓo daga Abu Ya'la. Abu Ya'la shine Shaddad ibn Aus. An Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga annabi da miji tabbata gare shi, kala ya ce: inna Allah kataba al-ihsana ala kulli shay. Ubangiji ta'ala ya wajabta kyautatawa ala kulli shay, ga kowane irin abu da mutum zai a duniya ya zanto ya kyautata shi. Allah ya wajabta kyautatawa. Farko lafazin kataba ana kawo shi don wajabta abu, kamar yadda Allah ya ce: kutiba alaikum alqisasu fil qatl, kutiba alaikum idza hadara ahadakum al-maut in taraka khayra alwasiyatu lil walidayn, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikum as-siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Kutiba alaikum al-qisas, kutiba alaikum al-qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an huwa khairun lakum, inna salata kanat lil mu'minina kitaban mawquta. Kitab bi ma'ana wajib. Duk inda lafazin kataba yake ko yaktubu ko kutiba wa ma tasarrafa minhu yadullu ala al-wujub. Haka lafazin farada ko furida shi ma yadullu ala al-wujub. Haka lafazin aujaba yadullu ala al-wujub. Waɗannan fi'ilai guda uku, kataba, farada, aujaba, wa ma tasarrafa minha tadullu ala al-wujub. Duk inda ta zo ko cikin Qur'ani ko cikin hadisi, sai in ka samu karina da ta cire ta daga wannan wajibi zuwa ga mustahabbanci. Wannan karina din imma an takuna qarinatan munfasila wa imma an takuna qarinatan muttasila. Kamar da annabi ke: guslul jumu'ati wajibun ala kulli muhtalim. Wankan juma'a ya zama wajibi akan wa? Akan kowanne baligi. To wannan wajibin din kaga yana fa'idantar da wajibi kenan. Amma sai aka samu wadansu hadisai cikin Bukhari da ke nuna wannan ba wajibi ba ne, mustahabbanci ne, kamar ana nufin sunna ne muakkada akan kowane baligi. Wannan karina ce ta cire shi daga wajibi zuwa abin nan. To ya ce inna Allaha kataba al-ihsana, Ubangiji ya wajabta kyautatawa, ihsani kenan, ala kulli shay'in. Ala sai suka ce bi ma'ana ila, domin huruful jarri tatanawabu. Harfin jarri zaka samu wani harfin ya zo da ma'anan wani harfin, kamar ala ta zo da ma'ana fi, kamar fi ta zo da ma'anan ala, kamar ala ta zo da ma'anan ila. Nan gurin da aka ce kataba al-ihsana ala kulli shay'in, ay kataba al-ihsana ila kulli shay'in. Ya wajabta yin ihsani zuwa kowane irin abu, kai wa wannan abin ihsani. Dan adam ne, dabba ne, yana buƙatar ihsanin ka kai musulmi. Kaga masu cewa su masu kare haƙƙin dabbobi ne ma, addinin musulunci ya riga su, dan katabal ihsana ala kulli shay, wanda har dabba ta shiga ciki. Da haka sai annabi zai kawo misali din ɗaya wanda ya shafi dan adam, na biyu wanda ya shafi dabba. Fa idza qataltum, idan kuka yi nufin kashe mutum, mutum da yayi laifin kisa kuka zo za ku kashe shi, fa ahsinul qitlata, wannan kisan ku kyautata shi. Abinda ake nufi, ku yi amfani da abin da zai zare ransa nan take, ba ku ɗaure shi da igiya ku rataye bai daɗe bai mutu ba. Wannan idan kuka kun saba wannan hadisi. Ba a ratayewa a musulunci, sai da kulle kai ko kuma amfani da dukkan wani abin da dandanan zai ɗauke ran mutum cikin me, cikin kankanin lokaci, cikin sakan ko abin da bai kai sakan ba, dandanan ya ɗauke ran mutum a huta, amma ba mutum ya jigata ba kafin ya abin nan, wannan bai halatta ba. Idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wa idza zabahtum, idan kun yi nufin yanka dabba kuwa, fa ahsinu dhibhata, ku kyautata yankan wannan dabba din. Sai annabi ya faɗi yadda za a kyautata yankan: wal yuhidda ahadukum shafratahu, kowane ɗayan ku da zai yanka ya wasa wukarsa sosai, Kar ya zo da kududdura ta ci ba ta ci ba, ya wahalar da rago kuma bai ɗauke ransa ba. Wal yurih zabihatahu, ya hutar da wato abin yankansa, ya hutar da dabbarsa dandanan da ya yanka, wato jinin ta ya maza ya kwaranya, ranta ya tafi. To wannan shi ke nuna gamewar musulunci cikin kowane irin abu da aka ce ihsani ya zama wajibi zuwa ga kowane irin abu. Kuma wannan shine ƙarshen bayan abin da malamai ke kafa hujjar shi kan cewa addinin musulunci yana kula da ɓangare guda biyu ne, wanda galibi mutane ɓangaren ɗaya suke lura, ba sa lura da ɗaya. Shine husnul alaqa bainaka wa bain khaliqika, husnul alaqa bainaka wa bainal makhluq. Kyautata alaka tsakaninka da mahaliccinka shine Allah, ka bauta masa shi kadai, ka bi umarninsa. Kyautata alaka zuwa ga halittu shine ka kyautata musu ta yadda shari'a ta ce a kyautata musu. Wani sai ga cewa a zai yi sallah, zai azumi, zai zakka, zai haji, zai duka abin da zai yi, amma tsakaninsa da mutane ba alaka mai kyau, baya ji musu, baya jin tausayin su, baya kyautata musu, zai musu ƙarya, zai zalunce su, zai damfare su, zai cinye bashin su. Saboda me? Yana a sallah azhar kan lokaci, shi ya riga ya gama. Inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Zai je haji, zai je umara a kwanaki 10 ƙarshen na Ramadana, yana ganin duk abin da ya na zalunci wannan umaran ta warware shi. Ba zai yiwu ba. Kamar yadda yake wajibi ka kyautata alaka tsakaninka da mahaliccinka Allah, to wajibi ne ka kyautata alaka zuwa ga bayin Allah, zuwa ga halittun Allah. Wannan halittun mutane ne ko dabbobi ne, sai ka kyautata alaka tsakaninka da su. Ko dabba ba idan ka zalunci ta ba dan adam ba. Tunda dai aka kawo hadisin mutumin da zai shiga aljanna saboda ya shayar da kare. Kare fa, mutum ne ya rijiya ya sha ruwa zai tafi, sai ya ga kare ya zo yana zaro harshensa kamar ya ci kasa saboda tsabagen jin kishirwa, sai ya ɗauki huffinsa ya sa ya ɗebo ruwa cikin rijiya ya shayar da karen nan. Annabi ce zai shiga aljanna saboda kare. Yanzu yawa idan kana da hali ka je ka gina rijiya a unguwar da ake tsananin wahalar ruwa, ka shayar da yan adam, suka yi wanka, suka yi alwala, suka je masallaci, suka yi sallah, suka karanta Qur'ani, suka yi wa annabi salati, wani irin lada za ka samu? Kare fa mai cin mushe, wanda a cikin dabba a kowane yare na duniya aka ce maka kare, ina jin an yi maka ba a ta ƙarshe, ko a turanci, ko a Hausa, ko a Kanuri, ko a wani yare na duniya aka ce maka kare, to an gama cutar ka. Amma wanda ya shayar da kare. Wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. An faɗi sallah a nan gurin, sai kuma aka faɗi nusuk, shine yanka. Sallah ɗin nan alaka ta tsakaninka da Allah. Idan kuma kai yanka, wa zaka ciyar? Yan adam ko iyalan gidanka kuwa da makotanka, sai aka hada su wuri guda. Haka fa salli li rabbika wanhar, yi sallah da Ubangijinka, sai aka ce kuma wanhar, wato ka soke raƙumi ka raba naman sadaka fi sabilillah. Wannan sallah alaka ce tsakaninka da wa? Ubangijinka. Soke raƙumi idan ka raba naman, waye zai amfana da shi? Mutane. Sannan kuma Allah sai inna Allaha ma'al ladzina taqaw, sai ce me? Wal ladzina hum muhsinuna. Duk ana har hada wannan dan a nuna cewa alaka tsakaninka da Ubangijinka ta zama mai kyau, alaka tsakaninka da bayan Allah kuma ta zama mai kyau. To da haka wajen fa idza qataltum fa ahsinu al-qitla, wajen kisa sai ku kyautata kisa, ku kashe da na'urar da za ta kashe mutum ko dukkan wani abin da za ku yi kisan wanda zai zare rai nan da nan. Sannan ko bai halatta ba ku yi musla. Abin da ake nufi da musla, ka tantana gawar mutum ko da kafiri ne, ko da kafiri ne kuka zo kashe shi, in dai kun zare masa da to ya riga ya gabata, ba sai kun fulle kai, kun yanke hannu, kun yanke kafa, kun ja a kafa, wannan duk ta'adi ne wanda shari'a ta ce wala ta'tadu. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, sai ce ne wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Al-i'tida a nan gurin shine at-tamthil bil qatl, ka tantana gawa bayan kashe ta. To kaga in za ka yi kisa ma an ce sai ka yi ihsani. Kisan bin umarnin Allah ne, kuma hanyar da za a yi ita ma ihsani ne, ana bukatan sai ka yi ta. Wasu kaga musulunci kowane lungu ya shiga kenan. Shine malamai suka ce to amma idan mutum ya kashe dan uwansa musulmi kisa na ganganci, aka zo za a yi masa kisasi, yayin da ya kashe dan uwansa musulmi ya katanta na gawarsa, to shi ma in an kashe shi babu laifi a katanta na gawarsa dan ya zanto kisasi ya tabbata kamar yadda Allah ya faɗa, ko kuma sai dai mu kashe shi kadai fa hasan al-qitlata, ba sai mun rama abin da ya wa dan uwansa ba. Malik da Abu Hanifa da Shafi'i suka ce da Ahmad bin Hanbal da Shafi'i suka ce ina, ai yadda yawa dan uwansa shi ma sai an yi masa. Ai wannan kisasi ne za a yi, kisasi kuma mabniyin Allah mumasala, ana bukatan ta tahaqqaqul mumasala. Ala kulli hal wadannan far'iyyat ne wadanda suke fiqhiyya. Kamar ya wajen rajam. Yi wannan ai hukuncin daban. Wannan akwai taglizul uquba kenan. Uquba ana yi wa mutum wani lokacin ta zanto mukaffafa, wani lokacin ta zanto mughallaza. Duk wannan akwai waɗansu Hikimomi na shari'a da suka tanadi haka. Irin wannan ɗaiɗaiku hukunce hukuncen ba sa shiga cikin hukunci gaban mai da ya shafi kowa. Yanzu wannan rajin ya shafi kowa ne? Bai shafi kowa ba. Galibin wa ake tsammanin zai auka cikin zina? Shin mai aure ko mara aure? Mara aure shi aka cewa zato ko saurayi wanda bai taɓa yin aure ba. Don haka tun da wannan wuri ne da ake tsammanin yawan faruwar abin, hukumar sai ta zanto mai sauƙi, bulala 100 ne kawai, abu ne mai sauƙi. To wanda kuma ya zanto cewa ba a tsammanin abin zai faru, tunda yana da wanda za ta ɗauke masa kewa, kila mace ba mace ɗaya ke da ita ba, kila biyu, kila uku, amma duk da haka sai taurin kai je ya zina. Yanzu wannan ba taurin kai da yawa, tunda akwai taurin kai da yawa ya kamata a ruɓanya hukuma sama da can gurin. Shari'a tana kausata hukunci idan ya zanto akwai wani abu daga cikin ababen da ke jawo a kausata hukunci.
Roƙon Allah ya saka malamanmu da alkhairi da kuma malamanmu na hadisi baki ɗaya. Allah ya musu rahma tare da mu baki ɗaya. Mun gode da kallon tashar Hadith Hausa TV. Ku dai ku ci gaba da bibiyar wannan tasha domin samun ingantattun hadisai na mawallafa daban-daban da kuma tarihin mawallafa hadisan. Taku a koda yaushe Zainab Musa Usman nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu kasance da ku a shiri na gaba.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.
مدرستي أمنيتي قد أثرت في قلبي.